To a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu. Bangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda a wannan ɓangaren ne muke duba manyan labaran da suka yi fice a cikin jaridan. Yau kuwa muna tare ne da Gambo Isa, wanda ɗan jarida ne kuma wato da ke kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke nan birnin tarayya a Abuja. Daga barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Barka da Malam Aminu, barka mu da safiya.
To madalla, kusan zan iya cewa Gambo, yau labarin namu ya fi ƙarfi ga sha'anin harkar tsaro da zaga jaridun akan irin kalubalen da ake ciki, musamman inda suke ɗaukan irin ganawar da shi shugaban ƙasa yi da sauran masu ruwa da tsakiya kan sha'anin harkar tsaro. Za mu iya cewa shugabannin hukumar tsaro kenan wanda suka tattauna akan hanyoyin da ya kamata a bi domin a ga cewa an daɗa inganta sha'anin harkar tsaro. Sannan akwai kuma abin da ya shafi rashin har yanzu samun jituwa tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da kuma ɓangaren gwamnati, wanda yake na ga ƙungiyar tsaffin ɗalibai hatta fara kira ne yau, tana kira ga su ɗaliban da kada su tafi yajin aikin da suke shirin yi, kuma sun nemi a wato shirin da za a kuma zaman da za a kare tsakanin ƙungiyar malaman da kuma ɓangaren gwamnati, sun nemi shi ministan ƙwadago Ngige su ma a jawo su a ciki domin su ba ta su gudunmu don a ga yadda za a samu matsala kusan yajin aiki na wata 9. To Haji Gambo, idan muka fara da batun da ya shafi sha'anin harkar tsaro, mun san cewa duk lokacin da abubuwa suka ta'azzara, za ga shugaban kasa babban abin da ke fara yi bayan Allah wadai idan an samu ta'addanci ko kuma an samu kisa da yawa, sai ga an kira shugabannin hukumomin tsaron nan, za a zo a zauna da su a fadar gwamnati, sai a tattauna da su a ji shin me yake faruwa ne, sannan wanne ƙoƙari ake, sannan kuma me ya kamata a yi na ka samu matsala, kuma me ya kamata a bi don a samu mafita. To shi dai ministan kula da harkokin 'yan sanda, wato Maigari Dingyadi, wanda yake shine ya tattauna da manema labarai bayan wannan taro, kusan ya yi bayani akan abubuwan da aka tattauna wannan taro. Amma kafin mu je ga abubuwan da ya bayyana wa 'yan jarida kan abubuwan da aka tattauna, wannan taro an daɗe ana yin shi. Wani irin tasiri kake ganin cewa wannan taron zai yi, musamman a daidai wannan lokacin da aka samu yawan har-hare ya dawo wato gadan-gadan?
Alhamdulillah Malam Aminu, wato duk abin da za mu ce a nan dai akan maganan harkan tsaro ne, wato wanda suke da ilimin harkan tsaro sun sha faɗin shi ko kuma an sha faɗa a nan, sannan akwai wasu kafafen labarun ma an sha faɗa. Duk shawaran da ya kamata a ba ma gwamnatin nan akan harkan tsaro an sha yin ta. Wato in ka duba abin da shi ya sa shi shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya kawo wannan zato a magana akan tsaro, idan ka duba ba a jima ba a cikin kwanan nan muka fita daga wani hali na EndSARS. To duk wannan ma yana cikin maganan tsaro ne, kuma yana lashe alwashin akan cewa ba zai lamintan irin wannan abun su faru ba. Wannan labari ne wanda mun sha ji, kuma an sha kiran su masu hannu da tsaki a harkan tsaro, wato kamar ta faɗin gwamnati kenan, su jami'o'i kamar su shugaban 'yan sanda, su shugaban sojoji da sauran makamantansu, DSS da sauransu makarantansu, suka suna zama a ba da irin shawarwari yadda za a fita daga wannan halin. To wannan batun da shi ministan 'yan sanda Muhammadu Dingyadi ya kira 'yan jaridu ya yi hira da su bayan sun tattauna abubuwan da ya kamata a yi akan harkan tsaro a ƙasar nan, ba sabon abu ba ne zan ce, saboda abubuwa ne wanda na sani duk abin da za ka faɗa a nan ka sake cewa ga abin da aka ce kaza kaza, an sha faɗe shi. Kawai ni abin da nake kullum nake faɗa shine ya kamata gwamnati in akwai hanyar da ya kamata a bi, kamar in za a nemi shawara wajen mutane, duk da cewa mun sha magana a cewa tattara bayanai tsakanin su 'yan hukumomin tsaro na ƙasar nan gabaki ɗaya, tattara bayanai, bibiya da sauransu, sannan a aiwatar da abin da ya kamata. Za ka gan idan za a yi wannan abun daidai ne. Amma na san abin da shi shugaban ƙasa wanda ya umarci shi ministan 'yan sanda ya ma 'yan jarida bayani, wanda kana so ka zo kan shi shine dama akan cewa za a fara tattara bayanai, wato a yi amfani da shugabannin al'umma ɗaya kenan, sannan kuma akwai sarakuna biyu kenan, sannan kuma akwai malamai da kuma malaman Musulunci da kuma na Krista, wato pastor pastor da sauran makamantansu. Sannan kuma
su kansu wato mata ƙungiyoyin matasa.
Ma da kuma hukumomin matasa, kuma shugabannin hukumomi na matasa. Sannan kuma za a duba, za a ce za a yi magana akan inganta ba masu 'yan sandan kayan aiki wanda ya kamata. Wannan abu ne kullum muna fashin baki a nan akan irin wannan abubuwan, amma faɗa ne kawai sai a faɗa, ba a cikawa. Mu kullum fatan mu, abin da muke ma gwamnati shine idan suka faɗa za su yi abu, a tabbata an yi shi. Kuma a samu idan aka bi kauyuka kamar da yake faɗa akan za a amfani da sarakuna da kuma malamai kamar na faɗa da fastoci da sauran wanda mutane da 'yan siyasa, a nemi akwai mutane na gari wanda sun san iya wannan iya wajajen da irin wannan ta'asan yake faruwa. Kuma akwai abubuwa da yawa, Malam Aminu, kamar ka duba ya kamata a ce irin hanyoyin da ko kuma wajajen da ake samu wannan ta'asan yana ta faruwa a ciki, idan da hali wannan maganan cewa za a ɗauki 'yan sanda da aka so za a yi ma local government 774, wanda aka ce za a ɗauki 'yan sanda wajen 7,740, wanda aka ce za a ɗauki sabbin ma'aikata za a 'yan sanda, a ɗauka masu wanda za a ba su aikin nan waɗanda suke ta wannan ɓangarorin abubuwa gujajen da wannan irin ta'asan yake faruwa. Idan aka yi haka za a samu insha Allah sauƙin wannan abun.
Wato kana nufin dai kamar da Hausa sukan ce wani ɗan gari akan Aka ɗauki kuraren da aka fuskanta wannan matsala, ka ɗauki mutanen nan garin, matasan garin.
A da dama ai da ɗan gari ake cin. Ƙwarai kuwa.
Da Mamaki wasu ma wanda za a ɗauka 'yan ta'adda ne, amma sai ga sun samu aikin yi su daina.
Ƙwarai kuwa. To
Kuma da suka za su yi wa gwamnati aiki su dinga Kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To idan aka haka za a samu sauƙi a gani na, kuma abin da nake tunanin ya kamata a dinga wannan tunanin kenan. Sannan kamar da muke magana nan, amfani da fastoci da kuma malamai ɗin yana da amfani, faɗakarwa a masallatun da muke da su, ko irin na hamsa salawat ko kuma na Juma'a ko kuma inda ake zuwa ƙwaya na coci da sauransu gaba su. Sarakuna kuma su suke tare da talakawa da ke kusa da su, su suke tare da dakatai, su suke tare da ma'angwanni da sauran makamantansu. Su ma nan ma'angwanni da kuma dakacin da ake magana cewa za amfani da sarakuna da sauransu nan, sun san wani bako ne zai shigo musu, sun san wane ne zai karɓe shi kuma ya zo wajen kuma wane ne wanda ke zaune a cikin garin mutumin kirki ne. Idan aka haka za a samu sauƙi. Wannan abu, Malam Aminu, kullum mun sha faɗa shi a nan, mun sha faɗin dai maganar security nan, tsaron nan, dole ne ya kamata a dubi, a bibiya, a yi wannan abun. Za ka ga abin da ya faru yanzu, misali a cikin kwana 2 bayan can da ya faru ya wuce, a nan hanyar Kaduna zuwa Abuja a ranar Lahadi, an tare mutane ta so uku, an yi da yammaci, an yi da cikin dare, an sa ake yin wajen ƙarfe 1 na asuba a wannan hanyar, wanda 'yan bindiga daɗi da kuma ɓarayi sun zo sun kwashi mutane, sun shiga cikin jeji tare da su. A cikin har a wannan lokacin da aka yi wannan abun, akwai wanda suka rasa rayukansu, mutane 15 bayan Allah. Sannan ma akwai 'yan makaranta wanda za su je Lagos, 'yan shashin koyan harshen Faransanci, za su je wato kamar abin da ake cewa excursion, neman bitan kare ilimi a Lagos. Duk da cewa akwai wasu majiyan da suke cewa kan cewa yaran nan 'yan 300 level, wato
Wato aji na uku.
Aji na uku a cikin jami'a, wanda dama yana cikin curriculum ɗin za su irin wani abin, dole a je sai kun je su samu wannan ƙarin ilimi. Wayansu a majiyan suna a jami'an yan makarantar Ahmadu Bello Zaria ne, wayansu suna cewa kan cewa ai ba tare da sanin hukumar makaranta ba. Amma wannan ma duk ba shine magana ba ne. Babban magana shine ai dan ƙasa yana da yanci na walwala da yanda ya kamata, kuma bai kamata a ce an samu wayansu 'yan ta'adda suna irin wannan abun kuma gwamnati suna burus ba tare da an ɗauki wani mataki a kanta ba, a kan shi ba. Saboda haka a yanzu da muke ma magana ma, mutane yaran makaranta takwas ba san inda suke ba. Sannan ma wayannan masu bindiga da daɗi ne, wato 'yan banga masu bindiga da daɗi, wato barayi da kuma masu garkuwa da mutane, wai dan ma ba su da kunya suna neman a ceci yaran nan a hannunsu, suna neman gudun miliyan 450. Saboda Allah, 'yan talakawa ne in ka duba, masu marasa ƙarfi irinmu ne suke makarantu a wannan jami'an Ahmadu Bello University din.
Aka yi wannan abun. To gwamnatin tarayyar za ta ba da wannan kuɗin ransom ɗin wurin diya da suke neman, ko kuma jami'an ne, ko kuma wani iyayen da za su tara wannan kuɗin? Saboda haka wannan magana da shi ministan 'yan sanda ya fito yake ma 'yan jarida bayani a kai, to mu a kullum muna musu kyakkyawan niyya.
To a ta wani ɓangare kuma yana magana cewa an yi ittifaƙin cewa za a ba da ƙarfi ne ga su jami'an 'yan sanda wajen sha'anin harkar neman samar da tsaro, tunda al'amari ne wanda ya shafi al'umma, ba wai abu ne wanda ya shafi wani yaƙi da ake tsakanin ƙasa da ƙasa ko kuma dai abin da ya kamari ba, tunda abu ne wanda ke 'yan sanda ana ganin kusan su ne za a fi ƙarfafawa. Yanzu yana magana cewa za a samu su kayayyakin aiki na zamani da kuma yanayin da inganta sha'anin aikin nasu. To kana ganin cewa wannan yin hakan yanzu zai yi tasiri wani ke shine zai taimaka wajen gaggauta shawo kan wannan matsala, ko kuwa kake gani?
Yin hakan zai tasiri, Malam Aminu. Ai ba maganar yin hakan ba ne, a yi shi shine a gaggauta yi. Wato akwai abin da bature yake cewa, a turanci ake cewa a yi declare state of emergency, a yi kar a gaggauta aikata irin wannan abu. Maganan tsaro ta taɓarɓare a arewa ta yamma, sannan arewa ta gabas alhamdulillah an fara samun ɗan sauƙin abubuwan nan, amma abun yanzu ya fara zama kanu inna lillahi wa inna ilaihi ɓangaren da wajen arewa ta yamma. Tabbas idan aka yi wannan abin da ya kamata, za a samu sauƙin kamar da kace.
Ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda kuma ya shafi har yanzu ɗauki ba daɗin da ake ta yi ne tsakanin ƙungiyar malaman jami'a da kuma ɓangaren gwamnati. Mun san cewa an ta yin zama tun a baya, amma an kasa samun mafita, ko kuma ce an kasa samun maslaha tsakanin ɓangarorin guda biyu. To amma yanzu dai wato ƙungiyar tsaffin ɗalibai ta nuna cewa na da farko ta fara kwantar da hankali ga ɗalibai batun kada tafi yajin aiki, kada su tafi kai zanga-zanga, yawa misali. Sannan kuma sun nemi batun zaman da ake domin a ga an sulhunta tsakanin ta kanta ƙungiyar da ɓangaren gwamnati kenan. Yawa, to sun nemi da a shigar da su cikin wannan tsarin zaman da za a yi na gaba. Suna ganin su ma akwai gudunmawar za su iya bayarwa don a samu matsala, ganin cewa yajin aikin an kwashe kusan wata 9 ɗalibai suna gida. Ya kake ganin, me kake ganin yasa har yanzu aka kasa cimma matsaya guda sakamakon irin wannan makudan kuɗaɗe da kuma duk irin zaman da aka ta yi a baya?
Alhamdulillah, Malam Aminu, wato abin da yasa ba a samu cin gaba akan wannan batun ASUU, wato zanga, wato yajin aiki na ASUU, wato kungiyan malamin jami'o'i na ƙasa, wato na gwamnatin tarayya, ba ta jihohi da muka sani jami'o'in jihohi ba, ka dai gane abin da ke nufi. Abin da yasa aka samu wannan matsalan shine dama akwai batun cewa sai sun shiga wata baini na IPPIS, wato rukunin inda za a tattara biyan albashin malaman jami'o'i baini guda ɗaya. Nan suka kawo kukansu, suka ce ai su ba za su shiga ba, saboda me? Su ma sun ƙirƙiro nasu, wanda kuma wani sannan kuma yanzu an amince da shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma abin da ke faruwa, su 'yan ASUU, wato ƙungiyar malamai na jami'o'i, abin da suke buƙata gwamnatin tarayyar nan ta yi musu shine suna neman biliyan 110 ne. Wannan biliyan 110 ɗin, don in suka nema, ai ba wai dole sai sun samu an ba su wannan biliyan 110 ba. Na san cewa in suka samu kashi 75 cikin wannan kuɗin, za su koma su fara ba ma yaranmu ingantattun ilimi a jami'o'in da ya kamata. Amma abin da ke faruwa, Malam Aminu, shine idan gwamnatin tarayyar nan za su iya su ɗauki biliyan 1 a lokacin da ake cikin maganar COVID-19, an dawo daga cikin COVID-19, an ba ma harkan sufuri jirgin sama akan cewa ana taimaka ma 'yan kasuwa wanda suke da wannan harkan sufurin jirgin sama ɗin ɗaya, amma ba za a cire kuɗi amma 'yan jama'a ba. To gaskiya akwai kalman tambaya akan wannan.
Amma baka ganin cewa
A'a malami, ban gama ba, bari ban gama ba. Sannan kuma idan ka duba a gwamnatin da ta ɗan shuɗe har zuwa wannan gwamnatin da muke ciki gabaki ɗaya, idan har za a iya kashe tiriliyan 1.5 akan harkan a kawo generating ɗin wuta lantarki da muke fama da shi, wanda har yanzu ni a nawa ganin ma ba a samu abin da ke ba, kuma wannan harkan lantarkin da nake ma magana akan shi ɗin nan tana cikin hannun 'yan kasuwa, amma ba za a yi a dubi a waiwai a dubi abin da ke faruwa da jami'o'i ba. To a gaskiya wannan abin tambaya ne, saboda me? Ba dan 'ya'yansu ba ne suke zuwa wannan makarantu. Ni kawai abin da ke duba kenan, da 'ya'yansu suna zuwa irin wannan jami'o'in da sauransu haka ɗin nan, ba za su Cima ba za su ɓata lokaci akan haka ba, za su cire kuɗi su bada wannan. Amma maganar da gwamnati su ce akan cewa ai ba abin, a'a, akwai mabarin ka maka batu guda kuma again, a 2009, 2009 kenan, akwai yarjejeniyar da su ASUU ɗin suka shiga da shi ministan kwadago na ƙasa, wato Chris Ngige, akan cewa akwai unpaid allowance ɗinsu, akwai kuma maganan cewa za a gyaggyara jami'o'i da wasu abubuwa sauransu, sannan kuma sa irin kamar laboratory a gyaggyara su gabaki ɗaya, wanda shi ya yi amince akan cewa za a aiwatar, gwamnatin tarayya ba ta aiwatar ba. Kaga ba musu adalci ba, Malam Aminu. Wannan abun ya kamata akan cewa yadda na shimfiɗa wannan maganan, a gaskiyan al'amari ya kamata akan cewa su gwamnatin tarayya su gaggauta su musu abin da ya kamata. Kuma na biyu, kamar da ka kama maganan cewa tsofaffin ɗalibai na jami'ai suka ce akan cewa su yanzu su ma a sa su a cikin wannan maganan zama na a samu matsala akan wannan abin da ke katutu, yara suna gida ana neman shekara ma yanzu, wato session ɗin ma ta gama karewa. Abin da ya kamata sun yi shi a daidai, saboda tsofaffin ɗalibai na jami'o'i suna taimaka ma jami'o'in da wanda suka gama makaranta hakun wa'yansu su suna makarantun bursasu, wa'yansu suna saya makarantun kayan aiki da sauransu. To a ce akan cewa gwamnatin tarayya ba za su tsaya su dubi abin da ke faruwan maganan wato mai ake cewa yajin aiki na jami'o'i, a gaskiya ba a yi shi ba daidai ba ne.
To Allah ya sauke, Allah sa kuma su yi aiki da wannan shawara da aka To duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a madadin shi bakon namu, wato Gambo Isa, wanda gaya muku cewa dan jarida ne da ke kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke nan birnin tarayya Abuja.
Amin.
Kuma muna godiya da wannan
Masha Allah, na gode, Malam Aminu.
To yanzu bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangare Idon Mikiya kashi na biyu, inda a ɓangaren ne za mu haɗa ku da gogaggun 'yan jarida don su yi mana fashin baki akan muhimman al'amuran da ya shafa al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka a nan nake ta kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.